Yau 8 ga watan 3 shekara ta 2026, inda muke da ɗauke da labaran duniya, irin abubuwan da suka a Daniel Bwala ya yi amai ya lashe, ya manta da maganganun ya yi ga tsohon, wato ga shugaban ƙasa, wato Bola Tinubu. A yau ya yi abin da ya yi daga wannan babban ɗan jaridan na Al Jazeera. Duk za ku je ta wakana. Sannan kuma za ku ji yanzu yadda a Nijar ɗin, inda wato passport ya fito da kuma ƙarfe, wato haɗin gwiwar AES kenan, wani abin da ake ta cewa zai fito, zai fito. To ƙarfe ya fito, kuma passport na AES ya fito. Duk za ku ji yadda aka yi. Sannan muna ɗauke da ci gaba da yaƙin nan da yi tsakanin Iran da Isra'ila a wannan rana. Za ku ji yadda aka yi lugudan wuta wuta fa. Za mu nuna bidiyon yadda ta kasance a Isra'ila da kuma duk Iran ɗin. Sannan muna ɗauke da hoton wato wannan wato ɗan fim ɗin na wato Kwana 90, wanda kuka fi sani da Malam Ali, da ya yi wasu maganganu wanda suka tayar da hankali, suka kuma tada hazo, kuma suka sa gaba a tsakanin wasu mutanen da suke Nijar da kuma wasu abubuwan da ya faɗa a ciki. To a jiya ne dai aka yi hira da wato ɗan opposition party na APC a wancan lokaci kenan, wato Daniel Bwala, inda ya sami tarba daga ƙwararren ɗan jarida na Al Jazeera, wanda suka gayyato shi domin su yi hira da shi akan abubuwan da yanzu Bola Tinubu yake kan yi na rashawa da cin hanci da kuma salon mulkinsa, inda Daniel Bwala bai taɓa zaton ashe haka za a yi tambayoyi ba ɗaya kan ɗaya, kuma shi bai ma zaci za a yi masa tambayoyi ba. Abin da ya yi a da, shi a zatonsa ya ci banza kenan, kawai zai zo ya kara Bola Tinubu saboda abubuwan da yake yi. Ga wanda bai san Daniel Bwala ba, to Daniel Bwala tsohon ɗan adawa ne na wato jam'iyyar APC, inda a lokacin yana opposition party yake sukar jam'iyyar APC, kuma yake sukar wato Tinubu ɗin a lokacin da yake neman zaɓe. Lallai Daniel Bwala ya ji kunya, kuma ya sha tambayoyi, kuma ya ji lugudan wutar tambayoyi, a inda ya ma rasa amsoshin da zai dinga bawa babban ɗan jaridan nan, wanda yadda wannan babban ɗan jaridan ya burge mutane da yawa, inda aka yi ta kafa hotunansa, wato a inda ake ta kafa hotunansa ana nuna jajircewar da ya yi. Wasu suna cewa Rufa'i ma haka ya kamata yi da kuma Shegun. To Allah ya kyauta, Allah dai ya ba mu sa'a. Sai labarinmu na gaba, labarin yadda ake ci gaba da lugudan wutar a Isra'ila ne, yadda muka ga a wannan safiya na 8 ga wata an ce an kawo wa dai Iran ɗin hari, wato American ta kawo wa Iran ɗin hari, amma har yanzu babu wasu hotuna ko kuma bidiyoyi da za mu iya nuna muku. Amma dai an ce yau 8 ga wata, safiyar yau 8 ga wata, an turo wa Iran hari daga America, amma har yanzu ba wani bayanai dai a ƙasa da yake nuna irin abubuwan da suke faruwa da dai sauransu. Amma muna dako za mu kawo muku. Amma shekaran jiya an yi wa wato Isra'ila a lugudan wuta, da lugudan wutan nan sun fito da wani sabon samfur na makami, inda idan suka harba guda ɗaya, kafin ya je can ya jira sai ya rabu kamar kaso 40 zuwa kaso 50. Lallai wannan ya ja cece kuce, a inda wasu suke cewa lallai Iran a shirye take, bata so fitar da makamanta ba ne. Amma yanzu tunda yaƙi ya ɗau yaƙi, yaƙi ya ɗau yaƙi, kuma yaƙi.
Ɗan zamba ne. To fa ta fara fitowa da makaman da ta ɓoye saboda irin wannan a defense air track ba zai iya ma zuwa ya tari irin wa'innan ba. Sannan abun burgewa, labarinmu na gaba, wato karte ne dai ya fito, karte da ake yi na biometric da yatsu da kuma passport. Masha Allahu, wannan abin burgewa ne, sai dai a ce alhamdulillahi. Passport ɗin AES wanda ake ta jira. To akwai wani kamfani da yake ƙasar Libya, shine ya ɗauki nauyin buga wannan passport ɗin da kuma sauran karte-karte ɗin da za a yi a cikin gari. Wannan ya biyo bayan yunƙurin AES ganin ta haɗa kanta, shi yasa suka yi wannan passport ɗin yadda za su dinga yin amfani da shi, wato a junansu kuma a tsakaninsu. Lallai wannan ba abin a yadar ba ne, abin dai a zo a yi magana a kai ne saboda irin ci gaba da ake samu ga irin waɗannan abubuwa. To masha Allah, wadda ba abin da za mu ce sai dai mu ce san barka. AES dai kullum abubuwan nata sama yake yi ba ƙasa ba. To kaga sai dai a yi mata san barka da irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa da ita. Sai dai a yi ta san barka kuma ana nuna lale da marhaban, lale dai da marhaban. Masha Allahu, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ci sai labarin na ƙarshe a wannan zango.
Labarinmu na gaba labari ne na Malam Ali da yake santi yake nuna wasu abubuwa inda suka jawo cece-kuce a sada zumunta.
Wannan wanda kuka fi sani da Malam Ali, wanda ya fito a wannan fim ɗin kwaikwayo, wasan kwaikwayo wato na wato Kwana 90, wanda kuka fi sani da Sahir Abdul Sahir Ya fito ya yi magana, ya yaba 'yan Nijar, ya ce ashe 'yan Nijar haka suke, saboda ya yi aure 'yan Nijar.
Ba wani abu bane, matarsa da ya aura yanzu ta kasance ta zama ɗaya daga cikin 'yar ƙasar Nijar. Wanda ya fito ya dogon bidiyo wanda ya kai minti goma sha biyu yana yin maganganu akan wannan sabon matar da ya aura da kuma irin alfanun da ya samu.
Bayan ya aure 'yan Nijar kuma ya dinga samun arziki, har ya fito yana cewa gaskiya matar da ya aura tana da ƙashin arziki, shi yanzu ne ma ya san ya yi aure.
To dai mu yanke muku abu zuwa ƙarshe abubuwan da wato yake faɗa a cikin bidiyo ba wasu abubuwa bane face gode wa Allah da yake yi da ya ba shi wannan mata 'yar asalin ƙasar Nijar, kuma ya ce shi bai ma zaci 'yan Nijar haka suke da kara ba, sun masa kara saboda yanzu ganin ya auri 'yarsu suna masa ciniki ta ko'ina, ya ma rasa da wani baki zai yi musu godiya.
Lallai Ali Malam Ali ya yi wa'annan maganganu inda ya yaba wa 'yan Nijar, ya ce lalle faɗiyarku ɗayarku tana da albarka, ta shigo da farar ƙafa, inda yake yin bayanin irin alheran da yake samu a cikin gida da na waje. Kai sai da ta kai ta kawo shi ba a Nijar ɗin yake ba, amma dole sai da ya buɗe account ta ƙarƙashin Nijar saboda tura masa kuɗi da ake yawan yi.
Ciniki yake ta yi a kodayaushe kodayaushe. 'Yan Nijar suna siyan garin ɗan wakensa dai da sauran abubuwan da yake yi.
Lalle wannan ba ƙaramin abu ba ne kuma ba ƙaramin
Lallai wannan magana ta Malam Ali ta ja hankalin mutane da yawa inda wasu suke ganin to shi me yasa ma ya fito yana irin waɗannan maganganun.
jin daɗi ba da wannan aure da ya yi, saboda ya yi magana akan cewa shi a yanzu ne ma yake samun kuɗi, ba a da ba, a yanzu ne ma yake Malam Alin na asali, inda ya yaba wa 'yan Nijar, ya gode wa 'yan Nijar, kuma ya yi wa 'yan Nijar alƙawari cewa to shi fa wannan mata ya fa samu mata kuma mutuka raba.
Wasu kuma sun nunawa cewa a to masha Allah ai ya samu abin da yake nema ne. Kaga dole ya gode wa Allah da irin ni'imar da Allah ya bashi. To kuma dai menene amin summa amin. Kai kuma Malam Ali muna maka barka, muna maka barka da wannan auren da kai da kake fito kana godiya Allah kana jin daɗi da irin rahamar da Allah ya baka.
Ya musu alƙawarin insha Allahu zai riƙe musu ita ɗaya amana kuma har abada in Allah ya daba abin da zai sawo ma har a zo a samu saɓani kamar su G-Fresh.
To masha Allah. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku labaran ɗaiɗai wanda dai labarai ne muka haɗa shi gaba ɗaya na jiya muka kawo muku shi.
To masha Allahu, nan muka zo ƙarshen wannan labarai namu na wannan rana. Sai kuma gobe za mu ci gaba da inda muka ɗora, amma za mu ci gaba da kawo muku guntattakin labaran namu.
Za mu ci gaba da kawo muku labarai ɗaiɗai, so ku kasance da wannan tasha tamu ta AMD TV Hausa.